Idan ka ga ɗan Kwankwasiya, dan Allah addu'an nan da nake yi, ku musu dariya kafa 158. A matsayinka na gwamna, ya dace kai wa abin da 'yan Kano za su yi ma Alasan barka, ba su yi ma Allah wadai ba. Amma ka zo lokaci ɗaya a kwana 6, ka zo ka taushe wa mutane abin da ba a taɓa yi a duniya ba. Don wallahi tallahi ko a yaƙin musulunci Alaji aka zo aka yi wannan abin, Alaji wallahi babba asara aka yi. Sharfaɗi wallahi al'azima da zaka je ka duba zuciyar Abba, billahi allazi la ilaha illa hu, shi kansa yanzu yana da naba. Saboda ai ko bai je Saudiya ba, ai akwai magabatansa sun je kuma sun ji irin addu'a da yake yi. Wai sun kai EU, sun kai AU, wai sun kai ina ne ina ne, sun kai America. Billahi allazi la ilaha illa huwa, idan kotun duniya za su je inda shari'a take da hujjoji, billahi allazi la ilaha illa huwa, ko ina za su je ba su da nasara.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau dala da goron dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Kullum muna ƙara gode wa Allah irin wannan nasarori da muke samu a wannan tafiya ta Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. A kullum muna bayani akan tafiyar nasarar Nasiru Yusuf Gawuna, kullum muna yi ne Allah ya ne mana aiki. Kuma babban aikin da Allah yake mana shine irin nasarori da muke samu a kotuna. A kotun farko da suna cewa mu je mu sha magani, suna ganin abun kamar wasa ne. Kullum muna zuwa mu zo mu ba da shaidunmu, kuma alhamdulillah shaidu sun yi rana. Kuma ba abin da muke ƙara gode wa Allah da mutanen nan aka ba su dama su kawo hujjoji da shaidunsu. Kullum sai su rinka cewa shaida yana Abuja, shaida yana Kaduna, gashi nan ya to mota ta lalace, an sami miss ɗin jirgi. To alhamdulillahi a ranar ƙarshe sai suka kawo shaida, kuma shaidan nan mu ba abin da za mu gode wa Allah, mu sai mu gama shaidan ma ai namu ne. Babbar shaidar da ya kawo cewa an yi magana akan Harbau, ice an yi ko na san Harbau. Harbau ɗin nan mun yi aiki da shi kuma mutumin kirki ne, kuma idan ya ba da lissafi kamar guda 10 ana samun lissafi daidai, da wuya ka samu ƙwaya ɗaya wanda ba shi ne ba. To kaga wannan ai mu aiki mana, kaga a nan ma Allah ya yi wa Nasiru Yusuf Gawuna aiki. Saboda kaga babbar wata wahala da mu sha a cewar wai sun zo da wannan, kaga ai mu daidai kenan a hujjarsa da ya ba mu irin ta muke so. Ko mu ne lauyan mu i ba mu wannan hujjar, wallahi tallahi ya sallame mu.
Amma cewa suke fa kuban murna duk wannan ta wuce a baya, amma yanzu faɗan ƙarshen na nan akwai kallo a kotun koli.
Wallahi aikin da Allah ya yi wa Nasiru Yusuf Gawuna a baya da mu da muke ƙara ba da gudunmawa, babban aikin na Allah ne da kuma addu'o'i na 'yan kasuwa. Ka san Allah ba zalumin sarki ba ne, shi da kansa ya haramta wa kansa zalunci, balle kuma kai ka zo ka zalunci wani. Ai abubuwan a baya idan ka duba su da abin kamar wasa. Na farko mu babban ma cajin da za mu yi wa kantoma mai tafiya, dukkan abubuwan da zaka zo da shi sai ka shigar da shi cikin majalisa. Majalisa ta yadda ko bata yadda ba, amma majalisar ma bata fara zama ba, ka zo gaban kanka da zummar dama Madugu ya ce kun zo da fushi. To shi Madugun ne ya zo da fushi ko kai ne ka zo da fushi? Domin shi dai Madugu ba shi aka zaɓa ba, kai Abba kai aka zaɓa. Kuma dukkan abin da ya dace ka yi a matsayinka na gwamna, ya dace kai wa abin da 'yan Kano za su yi ma Alasan barka, ba su yi ma Allah wadai ba. Na farko duk duniya kowa ya san kasuwanci Alhaji shine ci gaban rayuwar ɗan adam. Amma ka zo lokaci ɗaya a kwana 6 ka zo ka taushe wa mutane abin da ba a taɓa yi a duniya ba. Don wallahi tallahi ko a yaƙin musulunci Alhaji aka zo aka yi wannan abin, Alhaji wallahi babba asara aka yi.
Amma gyara kayan ka fa suka ce sun yi wurare ne da suka ce kun yanka kun yi.
Wannan ai ba magana gyara kayanka ba ne, wannan magana ce ta ɓata kayanka.
Sharfaɗi wannan abubuwan da aka yi a jihar Kano, wallahi ina mai tabbatar maka har Allah ya naɗa ƙasarsa ba za a ƙara yin ɓarna irin wannan a duniya ba ma ba a Kano ba. Saboda wannan abubuwan da aka yi, ina mai tabbatar maka akwai wanda da idan ya fidda zakka, na rantse da Allah ina raba wa ƴan uwansa, ina ware mutum 10 kowanne yana bashi naira miliyan 1, ina ware mutum 10 kowanne yana bashi 500,000 500, yana ware mutum 10 yana basu 200,000, yana ware mutum 10 yana basu 100,000. Amma sharfaɗin na mai tabbatar maka yau bawan Allah nan idan ka kira shi ka ce zo ga 5,000 sai ya durƙusa maka. Saboda an zo kafin izo ya kwashe kayansa ma da kuɗaɗen da suke cikin kantinsa, Alhaji kawai ya zo ya tarar ginin nan a kwance an zub da shi, babu kayan, babu kuɗin, babu ginin. Na rantse da Allah sharfaɗi bai san lokacin da fitsari fito masa a wanda ba. Sharfaɗi irin wannan abubuwan idan mutum ya zo yana cewa zai faɗi irin wannan abubuwan a midiya, wallahi wani sai bashi da kuka.
Cewa suka yi bayan harkar kasuwancin ma kun lalata harkar ilimi, kun lalata ɓangaren lafiya. Gashi su daga zuwan sun dawo da asibitin Hasiya Bayero, yara an tura ƙasar waje, ga ma auren zawara.
To ai sharfaɗi wannan kai kana magana wa an lalata ilimi, ai shi wannan fa gaba ɗaya da ilimin da kasuwancin da auren zaurawan da wannan duk gaba ɗaya lalata. Saboda sai da wannan za a yi wancan. Kowa ya san inda ilimi ya zama yanzu a Najeriya. Idan babu kuɗi wallahi al'azimu sai dai ka zama sori. Kuma kowa ya san inda lafiya take. Wannan shine cibiyar komai. Amma ka zo ka sokar da shi ƙasa. Sharfaɗa akwai wanda yanzu paralyze ta kama shi. Akwai wanda yanzu idan ya fito bai san ina za shi ba. Sharfaɗi akwai wanda ma tun da ya tafi Alhaji ba amma san ina ba yanzu. Saboda gaba ɗaya Alhaji an riga an tafi.
Amma baka ganin yadda gwamna yake samun tarba daga wajen mutane duk inda yake waya.
To tarba a ina? Tarba a ina? Kana kallo fa ya fito zai tafi asibitin Murtala. Ka ji abin da yan kwari suke ce masa. Wannan ita ce fitowar ƙarshe. Ban kwana kake da mutane. Sharfaɗi wallahi al'azim da zaka je ka duba zuciyar Abba, billahi allazi la ilaha illa huwa, shi kansa yanzu yana da naba. Saboda ai ko bai je Saudiya ba, ai akwai magabatansa sun je kuma sun ji irin addu'a da yake yi. Sharfaɗa gurin nan billahi allazi la ilaha illa huwa ɗakin harami, abin da Allah yake cewa faɗin amsa maka. Wallahi sharfaɗi maganar yanzu wai mulki a jihar Kano wallahi al'azimu ya riga ya gama. Kuma babban wani abin jin daɗi a gidan tarihi ba za a sa shi ba. Saboda gaba ɗaya ba ɗan takara ba ne. Kuma wallahi sharfaɗi in ne maka albishir, in ne wa yan jam'iyyar APC albishir, in ne wa yan majalisunmu na jiha da na tarayya albishir, in ne wa sanatocinmu guda biyu albishir, da yardar Allah ku je ku ci gaba da aikin alheri. Kamar inda muka ƙara shigar da ƙara jiya cross appeal, albarka annabi rasulullahi, abin da aka yi filato in Allah da ya dawo muku.
Wai suna cewa kuna yin waɗannan maganganu ne saboda wai kuna da ƙwarin gwiwa cewa jam'iyyar ku za ta yi muku uwa ta yi muku makarbiya a sama.
Saboda haka ku je ku dora. Ta sharfaɗi wannan abubuwan da suke cewa wai sun kai EU, sun kai AU, wai sun kai ina ne ina ne, sun kai America, billahi allazi la ilaha illa huwa idan kotun duniya za su je inda shari'a take da hujjoji, billahi allazi la ilaha illa huwa ko ina za su je ba su da nasara. Kuma in ƙara tabbatar maka da cewar su da kansu sun tabbatar da cewa sun riga sun tafi. Ka je ga inda ake dakawa a gidan gwamnati. Yanzu nan da sati ɗaya da ba su ce ba, ina bai tabbatar maka sharbaɗi shanun gidan nan ina jin an daka musu wawa bisa zargi da muke yi. Saboda haka wannan abubuwa ne sharbaɗi sun riga sun tafi. Kuma wallahi azimu na farko sharbaɗi ina zuwa.
Kuma an ce ai an ce da za ku tafi ko turke ba ku bari.
Sharbaɗi abin da nake so na gaya wa yan jam'iyyar nan wa'annan mutanen marasa daraja, ni kullum hujjar da nake zuwa da ita tunda suka ce su makafi ne, ai kaga a nan ba kuma da wani abu da aka ce musu, domin sun riga sun tafi. A makafin nan kuma za su tafi. Sharbaɗin mutanen nan ina mai tabbatar maka kar su zargi kowa, su zargi madugunsu. Kuma ni na ji daɗi da Kawu Sumaila ta magana da yi, ya ce wannan abubuwan da manyan nan suke yi ya zama izina, ya zama izina nan gaba. Ka je ka kulle komai, yan majalisun tarayya da na jiha duk ka riƙe fom ɗinsu, sai ana gobe jibi ka ce za ka zo ka raba musu. Wannan shi ya tabbatar da cewa maganar su ba 'yan takara ba ne. Domin ina mai tabbatar maka kamar inda INEC ta ce duk wanda zai shiga takara ya kawo fom ɗinsa kafin wata ɗaya ya wuce. Sharfa ba ni ba ba kai ba, su kansu sun tabbatar da cewa ba su kai abin nan ba sai bai fi rage da kwana 3 ko kwana 4 ba. To sharfa duk wayannan ai ba 'yan takara ba ne. Wannan abubuwan ya faru a jihohinmu.
Gashi muna kallo kwanan nan aka shari'ar nan a Filato, an yi a ina ne, an yi a ina ne. Mu namu an karɓi santoci, an karɓi 'yan majalisu, an karɓi waye, an karɓi waye. To su shafafu da mai ne? Mun fi ku hujja, mun fi ku abubuwa. Lauyoyin kun dai kun ɗauki wasu gurɓatattun lauyoyi alaji. Ka ji wata nasara da Allah ya ba Nasiru su Gawuna lokacin da ake ta maganar a zuwa duba Bibas. Billahi allazi la ilaha illa huwa, tanan ma nake ƙara godewa Allah da Nasiru su Gawuna, ka ƙara godewa Allah irin nasarori da Allah yake baka. Lokacin da aka Bibas ɗin nan muka duba namu, muka samu ƙuri'a lalatattu wajen guda 200,000 da wani abu, aka zarge ya dawo 165 da wani abu. Aka ce ku duba na ku duba namu mu ma, tunda mu ma ba mu asumai ba ne. Kuka faɗi kalma wai cewar wai idan kun duba tamu za a ce wai ashe naku ma gaskiya ne. To wallahi kaga wannan nasara ce da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Allah ya toshe musu basira. Kullun zaka ji lauyoyi abin da suke faɗa kenan, su saka da su. Sannan da wancan Aliyu Guzun din da izo ya tabbatar da shaida harbau. Kaga wannan ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillahi, nasara ta to mana. Da wannan nake ƙara kira da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, irin wannan nasarori da ka samu da duk makiyan da suke jikinka sai da Allah ya zazzage maka su. Billahi allazi la ilaha illa huwa, yau ko a hanya kaga yaro ya ce Nasiru Yusuf Gawuna, billahi allazi la ilaha illa huwa masoyi ne na Allah da Annabi. Saboda haka ina kira da gwamnan Kano mai jiran rantsuwa, wanda duk ito masoyanka ka riƙe su hannu biyu, ka tabbatar da cewa mutanen da masoya ne kuma gudunmawa sun baka. Muna kuma roƙon Allah Ubangiji, Allah ka tabbatar da nasarar Nasiru Yusuf Gawuna a wannan kotu da za mu shiga, bi musu cin dirrin dintsin cewar wayan nan su kansu a 'yan majalisu namu da sanatoci namu cewar mun riga mun karɓe su. Wanda suke cewa idan an ce Nasiru Yusuf Gawuna ne za su fito su abin da ba a yi a Maiduguri da Yobe da ina ne, dan Allah dan Annabi idan an tabbatar da Nasiru Yusuf Gawuna, dan Allah ku fito ku aikata wannan abin, ku tabbatar da cewa Najeriya akwai tsaro ko babu, akwai ma'aikata ko babu. In ya so sai abin da zai faru. Kuma wallahi azimu kamar inda aka faɗi Nasiru Yusuf Gawuna a baya, aka zo a ƙara faɗa yanzu, aka ƙara faɗa kuma yanzu da za a faɗa, wallahi kamar inda aka zauna lafiya a jihar Kano, wallahi aka za a ƙara zama lafiya. Kuma a ƙarshe a kullum barar addu'a nake yi ga masoya, idan ka ga ɗan Kwankwasiya, dan Allah addu'an nan da nake yi, barar nan da nake yi ta kuyi musu dariya kafa 158, wannan shine barar da nake in kai ka ga ɗan Kwankwasiya, da Allah kai wannan baras.